من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yin Alhamis, 13 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan kuma ya zo daidai da 14 ga watan 4, shekara ta 2022 miladiya. Kamar yadda aka saba, mukan gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a irin wannan lokaci a cikin wannan wata mai albarka. Idan ba manta ba, muna cikin Suratul Safat, kuma jiya mun aje karatu a ƙarshen aya ta 148, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya karkare mana misalan da ya ba da na wasu annabawa da mutanensu, da kuma yadda Allah ya halakar da wanda ba su yi imani ba, aka kuɓutar da waɗanda suka yi imani. Annabin ƙarshe wanda aka ambata shi ne Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, wanda Allah ya ambace shi da kan aya ta 139 har zuwa aya ta 148. To a yau za mu ci gaba akan aya ta 149, inda Allah subhanahu wata'ala zai mana ta'aqibat akan abubuwan da suka gabata, kamar maimaita kanin labarai. Kun gane labaran duniya, aka kawo labarai, in za a kulle kuma sai a ce ga maimaitawa, sai a faɗi waɗansu main points na labarai. To yanzu shi ne abin da Allah zai mana daga nan har zuwa ƙarshen sura, taqibat. Allah ya ce fastaftihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون.
Na daga cikin munanan aƙidun kafiran Makka akwai aƙidar da suka ƙudurce ta cewa mala'iku 'ya'yan Allah ne, kuma mala'ikun nan mata ne a jinsin halittarsu. To yanzu a cikin ta'aƙibat ɗin da za a yi, Ubangiji ta'ala zai rogaza wannan aƙida. Shine Allah ya ce fastaftihim ali rabbikal banatu wa lahumul banun. Ka tambaye su su baka labari, ya kai manzon Allah. Ali rabbikal banatu, yanzu a faɗar su ya dace a ce Allah yana da 'ya'ya mata, wa lahumul banun, su kuma ce suna da 'ya'ya maza. Ya dace a jingina mashi Allah a ce 'ya'yansu duka mata ne, su kuma gashi a aƙidar su ba sa son ɗiya mace, a ce 'ya'yansu maza ne su kuma. Kaga wannan tun daga nan rashin adalci ne. Mun fahimta. Allah ya ce mai gaba, am khalaqna.
أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون.
Am khalaqna al mala'ikata inathan wa hum shahidun. Koko suna gani a gabansu muka halicci mala'iku a matsayin 'ya'ya mata, suna kallo, suna da wani bayani a gabansu aka halicce su ga gansu 'ya'ya mata ne, hada za su ce mata ne kuma 'ya'yan Allah ne. Kaga ai ba gabansu aka halitta ba, da haka wannan ba hujja ba ce ba. Allah dan haka a gaba Allah ya ce ala innahum min ifkihim.
ألا إنهم من إفكهم ليقولون.
Allah ya ce ala, ku saurara, innahum min ifkihim, ka yana ma daga cikin ƙaryar da suke ƙirƙirawa, la yaquluna, suna cewa waladallahu.
ولد الله وإنهم لكاذبون.
Suna cewa waladallahu, Allah ya haifi 'ya'ya, bi qaulihim al mala'ikatu banatullah. A maganar suna cewa mala'iku 'ya'yan Allah ne mata. Allah ya ce wa innahum lakazibuna, lalle su ƙarya suke. Mala'iku ba 'ya'yan Allah ba ne, sannan kuma mala'iku ba mata ba ne. Mun gane? Domin su mala'iku a tsarin halittarsu an ce ba su da jinsi, su ba maza ba ne ba mata ba ne. Da haka ba ka cewa mala'iku maza ne, sannan ba za ka ce mata ba ne ba, su ba su da jinsi, kawai mala'iku ake ce musu. Da haka kuskure ne musulmi ya ce wa mala'iku maza ko ya ce musu mata. To su abinda kafiran Makka suke cewa na ɗaya dai mata ne, sannan kuma na biyu 'ya'yan Allah ne. To shi ne dai Allah ya roshe wannan cewa Allah bai da 'ya'ya mata, da haka mala'iku ba 'ya'yansa ba ne ba, sannan kuma su mala'ikun ba mata ba ne. In kuma sun ce mata ne, to gabansu Allah ya halicce su ga mata ne? Kaga ba ko ɗaya. Don haka aƙida ta musulunci game da mala'iku shine wajibi ne musulmi ya imani da mala'ikun Allah gaba ɗayansu a dunkule, sannan ya yi imani da su ala tafsir, a rarrabe. Allah ce yanzu shi Allah sai ya zaɓi 'ya'yan shi su zama mata alal banina, ba maza ba. A inda har Allah zai riƙe 'ya'ya ɗin, maza ya kamata ya riƙa ko mata? Maza. To ya za a ce ya zaɓi makansa 'ya'ya mata ya bar maza? Malakum.
ما لكم كيف تحكمون.
Allah ya ce malakum, me ya same ku ne? Kaifa tahkumun, ta yaya kuke irin wannan hukunci mummuna, ku ce Allah yana da 'ya'ya mata? Idan hukuncin ya munana. Na afala.
أفلا تذكرون.
Allah ya ce afala tadhakkarun, me ya sanya ba za ku wa'azu ba? Tunda an gaya mu ga yadda suke, ai sai ku ɗauka sai ku wa'azu. Na amlakum.
أم لكم سلطان مبين.
Am lakum sultanun mubin, ko kuna da wata hujja wadihatun a bayyane, anna lillahi waladan, cewa Allah yana da ɗa? Babu. Fatu.
فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين.
Fatu bi kitabikum, to ku zo da littafin ku, in kana lakum kitabun ala ma hakamtum bihi min hadha, in dai har da gaske kuna da littafin, in kuntum sadiqina, inda gaske kuke, fi qaulikum, a cikin magana ku wanda kuka faɗa. Hadha raddun ala man kana ya'budu al mala'ikatu min al arab. Wannan duka a raddi ne ga masu bautar mala'iku cikin Larabawa, don masu bautar mala'iku cikin Larabawa suke da wannan aƙidar. In an ce me yasa kuke bauta musu, sai ce suna bauta musu saboda 'ya'yan Allah ne. Mun gane? To Allah ya maida musu martani ta waɗannan ayoyi. Summa qala ta'ala lirraddi ala man ya'budu al-jinn min al-arab wa ghairi. Yanzu kuma ayoyin da za a zo su kuma za a maida raddi ga masu bautar aljannu a cikin Larabawa da ma waɗansu su. Allah ya ce
وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا.
Na.
ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون.
Allah ya ce wa ja'alu bainahu wa bainal jinnatu nasaba wa laqad alimatil jinnatu innahum lamuhdarun. Allah ya ce wa ja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba. Haka nan mushrikai na Makka suna jingina ko suna ƙulla alaƙa bainahu, tsakanin Allah ta'ala, wa bainal jinnati, da kuma aljannu, nasaban, alaƙa ta nasaba. Suwaye aljannu? Wa hum auladu Iblis, su ne 'ya'yan Iblis. Kamar yadda ka san mu muna 'ya'yan Adam, ko asalinmu daga Adam, to su kuma aljannu daga Iblis ne. Iblis shi ma Ya haifafa, yana da 'ya'ya da jikoki da jikokin jikoki, su ne aljannu. To mutanen Makka sai suke kulla alaƙa tsakanin Ubangiji Ta'ala da kuma ainihin aljannu. Mujahid yana cewa ƙalal mushrikuna, mushrikan Makka suna cewa almala'ikatu banatullahi ta'ala, mala'iku ‘ya'yan Allah ne, haka mutanen Makka suke cewa. Faƙala Abubakar radiyallahu anhu, wata rana sai na Abubakar ya ce musu, faman ummahatihinna? To tunda kun ce ‘ya'yan Allah ne, to ya kamata a ce suna da uwa, wace ce mahaifiyar shi, mahaifansu kai? Ƙalu, sai suka ce banatu surwatul jinni, sai suka ce aljannu, matan aljannu su ne iyayensu mata. To kaga ita ce nasabar da suka ginjingina da ainihin Allah subhanahu wata'ala. Wa kaza qala Qatada wa Ibn Zaid, haka Qatada da Ibn Zaid suka ce fan nasabu alladhi ja'aluhu bainahu ta'ala wa bainal jinni al musahara. Da haka abin da suka jingina na nasaba tsakaninsu da Allah subhanahu wata'ala nasaba ce ta sarakuta. Fa ya'budunahum bidhalika liyashfa'u lahum inda Allah, sai suna bauta musu dan su samu ceto a wurinsu a wurin Allah. Qala Allah ta'ala raddan li za'amihim al-batil, sai Allah ya ce dan ya lalata wannan tunani da wannan aƙida. Allah ya ce wala qad alimatil jinnatu, su aljannu wanda ake bauta mawa da sunan wannan nasaba ne, su sun sani innahum lamuhdaruna, su dukansu ma'aqa'ili zalikal qawlu fil hisab, da su da wanda suka faɗi magana sun san cewa duk za a tattara su ne wurin hisabi, aw fin nari, ko kuma a cikin wutar jahannama, yu'azzabuna ma'ahum, za a musu azaba tare, ay yadkhuluna an-nar ma'a alladhina yansibunahum ila Allah. Sun san cewa da su da wanda suke jingina su da Allah din duk azaba za a yi musu a cikin wutar jahannama bayan sun shige ta. Wa ya'budunahum bidhalika wa hum raduna bihi, da haka suna bauta musu a hakan kuma sun yarda da haka din. Da haka makomar su duka wutar jahannama ne, da wanda ya faɗi maganar da aljannin da ake bauta mawa din duka za a tattara su a ce da su wutar jahannama. Mun fahimta? To sai Allah ya tsarkake kansa daga jingina masa ɗa ko mata ko wani abu kamar haka nan. Allah ya ce mai subhanallah.
سبحان الله عما يصفون.
Allah ya tsarkaka, tsarki ya tabbata ga Allah, amma ya sifuna, daga abin da suke siffanta shi da shi, bi anna lillahi waladan, cewa Allah yana da ɗa, aw zaujan, ko Allah yana da mata. Tsarki ya tabbata ga Allah da a ce Allah yana da ɗa. Tsarki ya tabbata ga Allah da a ce yana da mata. Allah bai da ɗa kuma bai da mata. Illa ibadallahi al-mukhlisin.
إلا عباد الله المخلصين.
Allah ya ce illa ibadallahi al-mukhlasina, waɗanda kaɗai ba za a yi ma'azaba ba a cikin aljannin can, illa ibadallahi, sai wanda suka zama bayan Allah al-mukhlasina, wanda Allah ya tsarkake su, min aljinni, daga cikin aljannu, fa innahum la yadkhuluna an-nar, su ba za su shiga wuta ba, li'anna Allah akhlasahum li ibadatihi, domin Allah ya tsarkake su dan su bauta mishi, fala yu'adhibuhum, ba zai musu azaba ba. Walam yastathna min al-mala'ikati bi qawlihi illa ibadallahi al-mukhlisin. Amma me ya sanya a wajen mala'iku ba a ce illa ibadallahi al-mukhlisin ba, sai a wajen aljanna? Yawa, saboda su da ma can masu ne, ba sa zunubi, Allah ya riga ya tsarkake su. Mun fahimta? Summa altafata ta'ala bil khitabi ila al-kuffar al-mawjudina min hadhihi al-umma. To sannan Allah zai ci gaba da magana da kafirai waɗanda suke samammu a wancan lokacin a cikin wannan al'umma tun daga lokacin manzon Allah har kawowa yau. Allah ya ce
فإنكم وما تعبدون.
Na ma antum alayhi.
ما أنتم عليه بفاتنين.
Allah ta'ala ya ce fa innakum wa ma ta'buduna, lalle ku ɗin nan, wa ma ta'buduna, da abin da kuke bauta mawa, min al-asnami, na gumaka, awil jinni, ko na aljannu, ma antum alaihi bifatinin, lalle ku ba masu iya cutarwa ba ne ga wani ta hanyar batar da shi. Mun fahimta? Ba ku iya batar da kowa. Ko wanda kuka ga ya zo yana bauta muku, ku ka batar da shi? Ba ku ka batar da shi ba. Da haka da ku ɗin da abin da kuke bauta mawa, ba wanda za ku iya batarwa. Da haka ko wani ya zo yana bauta muku, a Allah da ya rubuta ba shirye ba ne ba. To wanda bai iya jawo wani ya bauta mashi ya batar da shi ɗin ma, ta ya kuma zai iya shirye da wani? Haka ba zai iya ba. Allah ce illa man huwa.
إلا من هو صال الجحيم.
Wanda kawai zai rudu da bautar ku, illa man huwa salil jahim, sai ko wanda fi ilmin lahi ta'ala, ilmin Allah ya san cewa wuta zai tafi. To wannan sai ya saurari maganganunku sai ya bi. Da haka shi gunki wanda ake bauta mawa da masu bauta mashi ɗin ma ba su iya batar da wani sai wanda Allah ya rubuta mai tafiya wutar jahannama dama. Kowannen ƙarfin ba su da shi na su batar da wani nan ma ya tafi wuta, ba su iyawa, sai dai wanda dama Allah ya rubuta masa cewa shi dan wuta ne, zai tafi wuta. Allah ya shirya da mu. Sai Allah ya ce mi gaba.
وما منا إلا له مقام معلوم.
Na Allah subhanahu wataala ya ce wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Allah ya ce wa ma minna ma'asharal mala'ikatu, babu wani a cikin mu mala'iku, wannan magana ta mala'iku ce, illa lahu maqamun ma'lumun, face wannan mala'ikan yana da wani wuri a sama inda nan ne wurin tsayawarsa. Mun gane ai fi samawati, a cikin sama, ya abudullah fihi, inda yake bauta ma Allah, wala ya tajawazu, kuma bai iya ƙetare wannan wurin. Duk mala'ika, wannan mala'ika Jibril ne yake magana, duk mala'ika, wa ma minna, al mala'ika Jibril ce babu wani ɗaya daga cikinmu face yana da wuri sananne a sararin samaniya inda nan Allah ya aje shi, kuma bai da iko ya ƙetare wannan wurin. Nan yake ibadarsa, nan yake komai. Mun fahimta? Shi yasa lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da aka je matsayin Jibril, point ɗin da nan yake tsayawa, sai ce to ni nan ne nake tsayawa, domin wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, to ni nan ne wurin tsayawa ta, ba a yadda in wuce nan ba, da aka wuce ka tafi. Da aka sai manzan Allah ya ci gaba da tafiya, shi mala'ika nan ya tsaya har sai da manzan Allah ya je ya gama abin da zai ya dawo, nan suka haɗu da mala'ika Jibril, sannan suka shigo. Amma ka san tun daga gida kuma shi ya tafi da shi. To amma da aka je wannan wuri ya ce ne yake tsayawa. Don haka wannan da yana nuna maka ƙwarewar Ubangiji a wajen halittarsa. Mala'ikun nan ko a sama ba haka nan suke kara zuba ba, a'a, kowa ya san huruminsa, kuma babu wani mai ikon ya ƙetare huruminsa sai da izinin Allah. To idan mala'iku wanda la ya suna Allah ma amarahu, Allah ya tsara musu matsayi matsayi, kowa kuma da inda zai tsaya. Ya kamata ɗan adam ya ƙetare inda Allah ya aje shi? Bai kamata ba. Da haka mala'iku kowa yana da matsayinsa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, inda nan da ya tsayar da shi kuma baya ƙetarewa. Wa inna
وإنا لنحن الصافون.
Wa inna lanahnu safun. Sannan mala'ika Jibril ya ce kuma lalle ne mu masu yin sahu ne. Ai dama a farkon sura Allah ya rantse da mala'iku Masu yin sahu. To wannan ya nuna cewa mala'iku ma suna yin sahu a sama. A shi ma da Abubakar kuma a tafsirin sama ya tafi akan cewa wannan sahun a sallah suke yi shi, sallah ce suke yi. Da haka mala'iku ma in za su yi sallah su ma sahu sahu suke yi, sai su yi ma Allah sallah a haka. Kuma wannan ya nuna mala'iku ma suna yin sallah, in za su yi sallar kuma sai sun yi sahu. Wa inna
وإنا لنحن المسبحون.
Wa inna, sannan kuma mu ɗin nan, lanahanul musabbihuna, mu ma muna masu yin tasbihi ne, masu yin tasbihi ne. Wannan ya nuna mala'iku kuma suna tsarkake Ubangiji. Kuma irin wannan ya zo a ayoyi daban-daban a cikin Alƙur'ani inda Allah ya nuna cewa mala'iku suna yin tasbihi. Kamar misali faɗin Allah ta'ala a cikin suratul Shura: wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim. Kaga wannan ya nuna cewa suna yin tasbihi. Sana a suratul Gafir: alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim. Sannan wataral mala'ikata hafina min hawli al'arshi yusabbihuna bihamdi rabbihim. Kaga wannan duk mala'iku suna yin tasbihi. Da haka su mala'iku kullum cikin tasbihi suke, kullum cikin ibada suke, ba su da wani aiki sai bautar Allah. Ba su cin abinci, ba su shan ruwa, ba su fitsari, ba su bayan gida, ba su bacci, ba su gajiya, ba su hutawa. Aikinsu ibada kawai. Har ma waɗansu malamai suna cewa kamar yadda ka san ɗan adam yana buƙatar iska ya shaƙa ya rayu ko, haka mala'iku suke buƙatar ibada su kuma su rayu, su yi tasbihi. Yanzu akwai mala'ikan da ya duka da goshinsa ya yi sujada, tasbihi kawai yake, ba zai ɗaga ba sai ya ji busa ƙaho, kuma yana ɗagowa lahira zai ta. Wani ruku'u ya yi, tasbihi kawai yake, bai ɗagawa sai an busa ƙaho. Wani tsaye yake yana tasbihi, yana hailala, yana tahmidi, bai denawa sai ranar da aka busa ƙaho. Mun fahimta? So su kullum cikin ibada suke. Amma shi ɗan adam sai aka ba shi zaɓi. Su ba ba su zaɓi ba, an halicce su, an tsara musu rayuwarsu ta tafi kan bautar Allah kawai. Amma shi ɗan adam an ba shi zaɓi, an ba shi ikhtiyar, ya zaɓi ɗa'a ko ya zaɓi abin da ba ɗa'a ba. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. To wani sai ga ya zaɓi ɗa'ar, wani kuma ya zaɓi abin da ba ɗa'a ba. To su mala'iku ba haka suke ba. Su Allah ta'ala ya ɗora su akan bauta ne kawai. Na.
وإن كانوا ليقولون.
Allah ya ce wa in kanu la yaqulun. Dan kuma Allah ta'ala ya koma wata magana da kafirai suke faɗa. Su kafiran Makka sun kasance suna cewa da a ce muna da littafi irin na Yahudawa, a Taura kenan, ko na Nasara, Injila, mu ma da an ba mu littafi da mun yi aiki da shi. Wannan kafin a ba su Alƙur'ani suke faɗar haka. To da aka ba su Alƙur'ani kuma sai suka ƙi yin aiki da shi. Shi ne Allah ya ce wa in kanu ya kuluna, su mutanen Makka sun kasance ya kuluna suna cewa qabla inzalil Qur'an, kafin Alqur'ani ya sauka, me suke cewa? Law anna
لو أن عندنا ذكرا من الأولين.
Law anna indana dhikran min al-awwalina, da a ce mu ma indana a tare da mu zikiran akwai littafi min al-awwalina, ay min kutubil umamil madiya, irin littafan da aka ba al'ummomin da suka zo kafin mu, da a ce mu ma muna da shi, la kunna
لكنا عباد الله المخلصين.
Da a ce mu ma muna da shi, la kunna ibadallahi al-mukhlasina, da mun zama bayan Allah ma tsarkake ibada gare shi shi kadai, da mun zama haka. Amma walamma ja'ahumul kitab Min nau'i kutubil awwalina tawallaw anhu. Amma da alƙur'anin ya zo kuma irin kuma littafin mutanen daɗin, shi yasa ba a san cika baki wani lokaci. Duk mai cika baki wani lokaci sai kaga ya kasa yin abin da yake cika baki a kai. Haka suke ta propaganda, yau mu da za a ba mu littafi, ai ina da sai mu mafi Yahudawa aiki da shi. Suka yi ta cika baki, sai aka ba su littafi. Amma da aka ba su, mai Allah ya ce?
فكفروا به فسوف يعلمون.
Kaga ana ba su, Allah ya ce fa kafaru bihi, sai suka kafirce mu wannan littafi, suka ƙi yin imani da shi. Allah ya ce fa sawfa ya'lamuna, da sannu za su gane sakamakon kafircin da suka yi da kuma ƙin yin imani da wannan littafi da suka yi, da sannu za su gane. Allah shi da mu. Na'am.
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين.
Na'am, Allah ta'ala ya ce wala qada sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalina. Allah ya ce kuma lalle haƙiƙa kalmar mu, maganar mu, bin nasar, ta cewa za a ci nasara, wannan magana ta riga ta gabata li ibadina al-mursalina, ga manzan, ga bayan wanda muka tura a matsayin manzanni. Allah ya riga ya yi hukunci, ya yi magana cewa duk manzan da ya tura, to ƙarshen al'amari shi zai ci nasara. Wa hiya la'aglibanna ana wa rusul. Magana shine Allah ya ce lalle mu ne masu rinjaye, ni da manzannina. Da haka duk inda Allah ya tura wani manzo, to ƙarshen al'amari shi ne ci nasara. Kun gana kamar ana lallashin manzan Allah ne cewa ya yi haƙuri, nasara wurin wa take? A wurinsa take. Domin sunnar Allah shine manzanni kullum suke cin nasara. Sun ma'akadaha huna wa ƙala, sai kuma Allah ya ƙara ƙarfafa wannan maganar, ya ce me? Innahu
إنهم لهم المنصورون.
Allah ya ce innahum, lalle su manzanninmu, lahumul mansuruna, su ne waɗanda ke cin nasara ala a'da'ihim, akan abokan gabansu. Da haka duk annabawan da Allah ya turo, ƙarshe suke samun galaba. Annabi Nuhu ya samu galaba ƙarshe akan mutanensa, Allah ya halakar da su, shi aka tsayartar da shi. Annabi Hudu, Annabi Salihu, Annabi Shu'aib, har ka zo kan Annabi Musa da Fir'auna, wa ya samu galaba? Annabi Musa. Annabi Isa ɗan Maryam shi ya samu galaba. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tsakanin shi da mutanen Makka, wa ya samu galaba? Shi ya samu galaba. Shi ya samu galaba a kansu. Ƙarshe sai da ya yi musu afuwa, saboda shi ne afuwa ne. An kore daga Makka, ya bar Makka, yana ji yana kallo, yana son Makka, amma ba yadda ya iya, garin ya yi zafi, bai zaunuwa. Amma duka-duka bayan shekara 9 da korar shi daga Makka, Allah ya dawo da shi cikin garin Makka kuma ya ba shi nasara. Gaba ɗayan Makka da mutanen da sojojin da kowa suka miƙa wuya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka shiga ƙarƙashin hukuncinsa, ya masu hukunci da abin da yake so. In ya ga dama yana iya cewa a karkashe su, in ya ga dama yana iya cewa a ƙwace dukiyarsu. Amma manzon Allah ya ce kowa ya tafi masa afuwa. To kaga wannan ya nuna cewa ashe kullum annabawa su ne masu cin nasara. Wannan cin nasara a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa shi an ma ba shi ƙarin wata nasara wadda ba a ba annabawa a baya ba. Shi ne nusirtu bin ru'ubi masirati shahari. Manzo Allah ya ce an ba mu cin nasara idan mun tafi yaƙi da abokan gaba, ya rage wata ɗaya mu isa garinsu. Tun manzan Allah bai isa garin ba, har Allah ya rubuta mai cin nasara. Kafin ya je, kafiran nan sun tsorata, sun firgita, da ya je kawai idawa zai yi su. Wannan cin nasara kuma al'umma musulma ta gado ta daga wajen annabawa.
Duk lokacin da ga al'ummar musulmai tana samun faɗuwa, ba ta cin nasara, to wani al'umma ta kalli kanta, ba daidai take tafiya ba. Amma ma damar al'umma tana tafiya daidai tsarin da Allah yake so, to wallahi ba mai cin nasara a kansu, ba wanda ya sai ci nasara a kansu. Shi yasa aka karanta yaƙoƙin da sahabbai suka yi, futuhat ɗin da aka yi, za a kullum nasara ake samu, saboda ana an tsaya ma Allah. Musulunci da ya kafa daula, daular nan sai da ta yi ƙarko, ta wanzu a bayan ƙasa shekara da shekaru ba ta faɗi ba. Saboda ne? Saboda an tsaya ma Allah. Da aka saki Allah sai ta faɗi. Tun da ta faɗi kuma har yau ba a mai da irinta ba. To don haka idan al'umma tana son ta samu nasara, to su tsaya ma Allah mai girma da ɗaukaka. Allah ya ce wa inna jundana.
وإن جندنا لهم الغالبون.
Allah ya ce wa inna jundana lahumul galibuna. Wa inna jundana, sannan rundunoninmu, suwa rundunonin Allah? Al-mu'minina, mu'minai, lahumul galibuna, su ma masu cin nasara ne akan kafirai, akan kafirai. Bil hujja, in an zo ana magana ta hujja, za mu yi nasara. Wa nusrata alaihim fid dunya. Amma Malam Abubakar Gumi ce wannan nasara a nan duniya da aka ce tana nan tare da musulmai, bi sharɗi qiyami ala hududillahi ta'ala allati haddadaha lahu, ya zamanto wannan al'umma ta tsaya akan dokokin Ubangiji wanda Allah ta'ala ya sanya musu. Mun gane? To inda sun tsaya ma wannan, to insha Allah ta'ala, Allah ta'ala zai ba su cin nasara. In ka ga ba a samu nasara ba, to akwai abin da ya faru, an ɗan saki layi ko wani abu kamar haka nan. Allah ya shirya da mu. Sai Allah ya ce mai gaba.
فتول عنهم حتى حين.
Na'am, fatawalla anhum hatta hin. Da haka aka ce wa manzan Allah fatawalla anhum, juya ka ƙyale su, ka ƙyale su kawai, hatta hin, har zuwa wani lokaci. Ai a'rid anil kuffar, ka ba kafirai, ba abin da za su iya cutar da kai ko su halakar da kai da maganganunsu, ƙyale su kawai zuwa wani lokaci. Na'am.
وأبصرهم فسوف يبصرون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa absirhum fa sawfa yubsirun, ka kuma ganar da su, shine wa absirhum, ka ganar da su, ay annasu, mutane, bil adilla alwadiha, da dalilai mabayyanai, ay ij'alahum yubassiruna min absara, ka sanya su zama masu basira su gane kenan. Allah ya ce fa sawfa yubsirun, da sannu za su gane wannan gaskiyar wadda ka sanar da su. Da haka aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya sanar, ya karantar, ya faɗa. In yayi wannan, shi ya gama nashi. Yanzu kuma Allah subhanahu wata'ala in ya nufi mutum da shari'a sai ya shirya da shi, in bai nufe shi da shari'a ba kuma magana ba za ta yi masa amfani ba. Na.
أفبعذابنا يستعجلون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce afa bi azabina yasta'jiluna, yanzu su kafirai azabar mu suke gaggautalewa ta zo. Domin kafiran Makka sun sha cewa manzon Allah mata nuzulu hadal azab, in ya ce in ba ku imani ba za a yi maku azaba, saboda izgilanci da kafirci sai su ce wai yaushe za a yi azabar ne? Kai wani lokaci ma sai su ce kai wannan azabar da kake cewa lala a zo da ita mana. Kaga wannan da izgilanci shi ne. Allah ta'ala yake cewa afa bi azabina yasta'jiluna, yanzu su kafirai azabar tamu ita suke nema a zo musu ita da gaggawa.
Ba san azabar ba kenan. In ta zo, me zai faru? Fa idza nazala.
فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين.
Allah subhanahu wataala ce fa idza nazala bi sahatihim fa sa'a sabahul munzirin. Allah ya ce to fa idza nazala, lokacin da azabar za ta sauka, bi sahatihim, a sararin farfajiyar ƙofar gidajensu, fa sa'a sabahul munzarina, haƙiƙa wannan rana ko wannan asubahin waɗanda aka yi wa gargaɗi ta munana. Idan ranar da azaba ta zo da asubahi suka wayi gari cikin azaba, to wannan asubahin ta zo mai muni a gare su, za su gane kuransu a wajen ranar. Hadisi ya zo, hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, hadisin Anas ibn Malik, Allah ya kara masa yarda. Anas yake cewa lokacin da manzo Allah zai je yaƙin Khaybara, Khaybara wani gari ne na Yahudawa a wajen garin Madina yake. Manzo Allah ranar da zai je yaƙi tun da asuba ya tafi. Anas ya ce lokacin da suka shiga garin sun iske su ko mutanen Khaybara da kayayyakin nomansu, su kuma sun fito za su gona. Sai kawai suka ga manzon Allah ya shigo garin da shirin yaƙi. Sai suka yi baya suna cewa ga Muhammadu nan da rundunar yaƙinsa. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai yana kabbara yana cewa Khaybara ta rushe. Haka manzon Allah ya dinga cewa. Sai yake cewa lalle duk mutanen da muka dira a farfajiyar gidajensu, to wannan safiya ta zo mai muni ga waɗannan mutane. Kamar manzon Allah yana ishara da wannan aya. Haka suka yi mutanen Khaibara. Da haka duk al'ummar da fushin Allah ya kama ta, Allah ya sauka musu da fitina da bala'i a wayuwar gari, suka wayi gari suka ga wannan, to hakika wannan al'umma ta wayi gari cikin yanayi mai muni, sai abin da Allah ya halaka ta zo kenan. Allah ya tsare mu. Allah ya ce mai gaba.
وتول عنهم حتى حين.
Allah ya sake maimaita wa manzon Allah cewa ya juya ya ƙyale su hatta yin har zuwa wani lokaci. Wa absir.
وأبصر فسوف يبصرون.
Wannan ma Allah ya sake maimaita wa absir fa sawfa yubsirun. Na'am.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Allah ya ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Tsarki ya tabbata ga Ubangijinka rabbil izza, wanda yake ubangijin rinjaye. Al'izza nan algalabatu, ubangijin rinjaye. Duk wanda ya ja da Allah sai Allah ya rinjaye a kansa, kowa ya shi. Amma ya sifuna, Ubangiji ya tsarkaka daga abin da suke siffanta shi da shi, bi anna lahu waladan wa sharikan, na cewa yana da abokin tarayya ko kuma yana da ɗa. Mun fahimta? To wasalamu.
وسلام على المرسلين.
Wasalamun alal mursalina, sannan kuma amincin Allah ya tabbata akan manzanni, almuballigina anillahi tauhida wa shara'i'a, wanda su manzannin nan su ne suke isar wa mutane da tauhidi da kuma shari'o'in Allah, su ne 'yan aikin Allah. To amincin Allah ya tabbata a gare su. Walhamdulillahi rabbil alamin.
والحمد لله رب العالمين.
Sannan godiya ta tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin halittu gaba ɗaya, akan cin nasara da aka ba manzanni, wa halakin kafirina, da kuma a halakar da kafirai wanda aka yi. Mun fahimta? A can aya ta 180, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce subhana rabbika rabbil izza. To ya zo a cikin hadisi cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ta'awwadu bi izzatillahi. A Cikin hadisin Bukhari, hadisin Abdullahi dan Abbas, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu, a'udhu bi izzatika la ilaha illa anta, har zuwa ƙarshen wannan addu'a. Bi izzatika, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman tsarin Allah da wannan buwaya ta Ubangiji ne. Mun gane? Sannan a ranar alkiyama za a raba wutar jahannama, ko kuma ita wutar jahannama za ta yi rantsuwa bi izzatin lahi, da izzar Allah, kamar yadda ya zo shi ba a hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Anas, a manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ba zai gushe ba, ko ba za a gushe ba ana wurga 'yan wutar jahannama a cikin wutar jahannama. Da an watsa mutane, sai ita kuma wutar ta ce: "Hal min mazid?" Akwai ƙari? Sai a ƙara danna mutane ci. Sai ita kuma tana cewa: "Hal min mazid?" Akwai ƙari? Mun fahimta? Domin kamar roba ce, buɗewa za ta dinga yi. Da an danna mutane ci, sai ta buɗe. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wuta ba za ta gamsu da adadin mutanen da aka saka mata ba, har sai Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya aza diddigen kafarsa a kan ita wutar, ya dage ya take ta. To a lokacin da za ta yi ƙara ƙat ƙat, to alamar ta cika kenan. Sun mata kulu, sai ta ce: "Bi izzatika", shine mahallin shaɗi, ina rantsuwa da izzarka. Wala tazalu aljannatu tufaddilu hatta yanshi Allahu laha khalaqan fa yaskunuhum fadl janna. To da haka wannan izza da ita ce malam ya ɗauka ya kawo mana hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi rantsuwa da ita, sannan kuma ita wutar ta yi rantsuwa ita ma da ita. Sannan ya zo a wata ruwaya wadda Abdulrazak ya fitar da ita a littafinsa Al-Musannaf daga Aliyu, yana cewa: "Man sarrahu an yuktalu bil mikyalil aufa falyaqul inda khurujihi min salatihi: subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin." Sayyidina Aliyu yana ganin wannan ayoyin uku ana yin zikiri da su a cikin zikirin da ake yi bayan an ƙara sallah. Har yake cewa duk wanda yake son a cika ma'auninsa a gobe kiyama, duk lokacin da ya ƙara sallah ya faɗi waɗannan ayoyi guda uku: subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. A wata ruwaya kuma Sayyidina Aliyu yake cewa duk wanda yake son a cika ma'auninsa, to fal yaqra akhiru majlisihi aw hina yaqum. To duk inda mutum ya je ya zauna, a lokacin da zai tashi ko kuma lokacin da za a tashi daga wannan majalisin, ya karanta waɗannan ayoyin guda uku: subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shi yasa za ga waɗansu malamai suna kulle majalisunsu da wannan addu'a ɗin. Asali ne aka samu daga Sayyidina Aliyu cewa faɗar haka ɗin yana da kyau. Mun fahimta? So don haka babu laifi an ƙara sallah ɗin ana iya yin su, ko kuma in an zo ƙarshen zama ɗin. An samu wannan daga Sayyidina Aliyu, amma waɗansu malaman hadisi suna kallon kamar cewa isnadan su duka ɗin ba su inganta ba, hadisai ne mai kufai. Allahu alamu, Allah shi ne fi sani. Don haka wannan shi ya kawo mu ƙarshen wannan sura wadda Allah subhanahu wata'ala ya kulle ta da waɗannan ayoyi masu albarka, masu tsada, masu muhimmanci, domin an kulle ta da yin tasbihi ga Allah mai girma da ɗaukaka, da kuma salati ga annabawa, da kuma godiya ga Allah Ubangijin halittu ga baki ɗaya. Da haka muna gode ma Allah mai girma da ɗaukaka da ya nuna mana ƙarshen wannan sura Idan Allah ya kai mu gobe, insha Allah ta'ala, za mu tashi a sura ta gaba, ita ce Suratu Sad. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ta'ala shi ba mu ladai. A kuskuren da muka yi kuma, Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Kamar yadda muka saba yin addu'o'i musamman a irin wannan lokaci, a wannan wata mai albarka, duka dai mun san halin da ƙasarmu take ciki, halin da al'umma take ciki, musamman abin da ya shafi rashin tsaro ɗin nan. A kullum abubuwa sai ƙara taɓarɓarewa suke, jini yana ƙara zuba, duk da muna cikin wata mai albarka, watan Ramadan, amma kusan kowace rana in za ka ji labarai sai ka ji labarin wani wuri inda aka je aka halaka mutane ba gaira ba dalili. A na baya-bayan nan shine hare-haren da aka kai a waɗansu ƙauyuka a cikin jihar Filato ne, a ƙaramar hukumar Kanam, wanda tana daga cikin ƙananan hukumomin da ke da musulmai dama a jihar Filato ɗin. Kuma kusan bayanan da aka samu, kusan ƙauyukan da abin ya shafa ƙauyuka ne na musulmai, wanda ko ɗazu na ji ɗan majalisa mai wakiltarsa ana hira da shi cewa mutanen da suka mutu sun fi mutum 150, wanda har ana tambayar shi ya ce ko shi kan shi ya ce ya san mutum sama da 50 wanda zai iya kiran sunansu. Ba wai ya san su kawai, ya san su, zai iya kiran sunansu in ya gansu. Ya san mutum ya fi 50 wanda aka kashe. To kaga irin wannan yanayi yana da ban tsoro ƙwarai da gaske. Mutane ba su ji ba, ba su gani ba, ba su yi ma kowa laifi ba. Wani ɗan ta'adda kawai ya hauro don yana da bindiga ya zo ya kama kashe mutane, ya karkashe mutane har mutum 100, har su wuce 100, har su kai 150. Wannan ba ƙaramar musiba ba ce. Sannan a nan jihar Zamfara kusan shi ma irin haka ɗin ta faru. Kuma yanzu haka ma akwai wani gawurtaccen ɓarawo wanda ya ba da notice na sati 2, domin ya ce an kashe matarsa, 'yan banga sun kashe matarsa da kawunsa da wani uwansa, mutum uku da aka kashe masa. To ya ba da barazanar cewa ko dai a biya shi diya ta waɗannan mutane da aka kashe masa, ko kuma zai kashe mutum 300. Kaga duk mutum ɗaya daidai yake da 100 kenan a jahiliyyar shi. Manzan Allah ne aka kashe Sayyidina Hamza, ya ce sai ya kashe mutum 100 kan Hamza. Allah ya ce mashi a ɗaya aka kashe ma ɗaya za a kashe. To amma shi da yake ɗan ta'adda ne, wai dukkan mutum ɗaya ko zai kashe mutum 300. Kuma da gaske yake, ba wasa yake ba. To kaga yanzu tsoron da ake ji, idan ba a biya shi wannan diya, su dai mutanen nan an riga an kashe su, to wa zai biya shi diya? To idan ba a biya shi ba kuma ana jin tsoron abin da zai biyo baya. Kuma ya yi wannan barazanai, yanzu ba wani matakin da za a ɗauka na ganin an kare mutanen da ake ganin su ne target ɗin shi in ya tashi ɗaukar fansa ɗin. Ba wani abin da za a yi. So ƙarshe in ba a mai da hankali ba, muna nan za mu zo mu ce to mutumin nan fa ya aiwatar da abin da yake so ya aiwatar. Ba ma fata, amma in dai ba a yi wani abu ba, to ta sai mun yi wannan labarin, sai mun yi wannan labarin. Ce to mutumin nan da ya yi alwashin nan ya aiwatar da shi. Ana azumi, shi yana da'awar musulmi ne. Ana azumi, kai kana azumi, ka kashe ɗan uwanka mai azumi. To in ka je me za ka ce ma Allah? Kaga wannan dabbancin da wannan ta'addancin abinda suke nunawa, ƙasar nan tana neman ta koma ita ce ƙasa mafi haɗarin rayuwa a duniya, don ba wani mai aminci yanzu a Najeriya, a ƙasar nan. Kuma gwamnan Kaduna ya yi maganganu, cikin maganganun da ya ce wannan abin in ba a taka mashi birki ba, to wannan abin sai ya je da wannan ƙasar ƙasa, zai tsaye da wannan, zai gama da wannan ƙasar. To don haka Mai da kullum mu muke kira, ba wani abu wanda za mu yi wanda ya wuce addu'a ɗin nan. Mai ta addu'a, wata irin ƙasa ce kuke cikinta, al'amura sun rikirkice, ba abin da ke tafiya daidai. Kuma wai a irin wannan yanayin waɗansu masu suke kawai a yi shiru, sai dai a ce a addu'a kawai shi kenan, ba za a ce abubuwa suna tafiya ba daidai ba. Wannan kuskure ne. Dole ne mu ce abubuwa ba daidai suke tafiya ba, ba don komai ba, don a gyara. Amma a yi shiru kawai a ce a ci gaba da addu'a, ba mu yi kan adalci ba. Duk wanda yake da hankali a ƙasar nan, kowaye shi, wala ya san abubuwa ba daidai suke tafiya a ƙasar nan ba. Kowaye shi, kowa ya san wannan. Domin abin da zai baka mamaki, yanzu mutanen nan da aka kai mahari na Plateau State, shi dan majalisar su ya ce mutanen nan duk an san fa za a yi abin nan, ba wanda bai sani ba, because mutanen nan ana ta kallon movement nasu cikin daji, wanda suka je suka kai farmakin, ana ta kallon abubuwan da suke a daji, ana ta gaya ma jami'an tsaro, ga fa waɗansu bakin mutane, ga abubuwan da muke gani a dajin nan, ba abin da aka yi. Kuma yanzu mutanen nan in za su je su kai farmaki, ba ko jami'in tsaro ba, mutane ma, ordinary mutane suna sani. Za a ga mutanen sun fito, za a yi ta magana ce to ga mutanen sun fito sun yi wuri kaza. Amma duk da haka mutanen su je su yi abin da za su su gama, kuma su juya su tafi, ba wanda ya tare su, ba wanda ya kalubalance su. Yaya za a ce abubuwa suna tafiya daidai a haka? Da haka mu abin da za mu iya shi ne addu'a, mai ta addu'a, mai ta gaya ma Allah ta'ala. Muna cikin wata mai albarka, watan Ramadan, wanda muna da yaƙinin in mun yi addu'o'i Allah yana karɓa. Mu ci gaba da gaya ma Allah, Allah ya fidda mu daga wannan hali na tsoro, hali na rashin aminci. Allah ya yi mana, Allah ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikinmu ba don halayenmu ba, ya kare mu daga waɗannan fitintunu na 'yan ta'adda. Mutanen nan masu ta'addanci, Allah ka yi mana maganinsu, Allah ka shiga tsakaninmu da su. Allah muna roƙonka ka yi mana maganinsu. Duk masu taimaka musu, masu taimaka musu, ko cikin wani irin jama'a su, Allah ta'ala ka fallasa su, Allah ka tona musu asiri, Allah kar ka biya musu buƙata. Jami'an tsaronmu masu yin bakin ƙoƙarinsu, masu yi da gaske, Allah ka taimaka musu. Waɗanda suke da mugun nufi a cikin zukatansu, suke yin abin da ba daidai ba, Allah ka fallasa su, Allah ka yi mana maganinsu. Shugabanninmu wanda suke yi da gaske, suke yin ƙoƙari wajen ganin wannan abu ya zo ƙarshe, Allah ka taimaka musu. Wanda suka yi sakaci, don ba su ake kamawa ba, don ba su ake kashewa ba, Allah, yadda suka yi sakaci da al'amarin nan, Allah muna roƙonka ka saka mana akan sakacinsu ya Allah. Allah ka saka mana akan sakacin da suka yi ya Ubangiji, ka janye mana su, ka kawo mana waɗanda za su yi abin nan da gaske don ƙarfin ikonka ya Ubangiji. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.